الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بحجه إلى بالجزاء. أما بعد، ينقوى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 22 ga watan Al-Muharram, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 17 ga watan 7 shekara 2025, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Bait was Sahaba, a wannan layi na Hausawa, a wannan unguwa ta Tudun Wada a cikin wannan gari na Kaduna, nan gidan marigayi Alhaji Ɗanladi, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Sifatul Mar'atul Muslima fi Daw'il Kitabi was Sunna na shehiyar malama, wato Ummu Usama bintu Ali al-Abbasiyya, wanda suke da littafi a hannunsu su duba. A wannan shine majalisi na wato majalisi na malama take ne. To ma asaba min musibati, me yasa me ta majalisi na 68. Malama ta ce babu min sifatil mar'atil muslima husnul mu'asharati, kyakkyawar mu'amala, wa adamu kufraniha, da kuma rashin butulcewar ta ga miji dangane da alkhairin da shi miji zai mata. Shafi na 213. An gane? 213. 213. Babun min sifatil mar'atil muslima husnul mu'ashara, kyakkyawar mu'amala mai kyau, sannan kuma a wa adamu kufraniha, da rashin butulcewarta ga wato miji. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye. Shi butulci gaskiya bai yi ba. Butulci bai yi ba gaskiya. Za ku ga cewa a babin ni'imomin da Allah ke wa ɗan adam, akwai abin da zai ce zai yi, amma sai ce sai ya ga dama. Amma wajen idan yi wa mutane ni'ima aka gode, bai ce sai ya ga dama ba zai ƙara, bai ta'allaka shi da mashi'a ba. Allah subhanahu wata'ala shi da kansa cewa wa ista'addana rabbukum, cewa ka tunatar da lokacin da Allah ta'ala ya sa aka yi shela, ya ce la in shakartum, wallahi in ne muku ni'ima kuka gode, to la azidannakum, zan ƙara muku. Amma wala in kafartum, in ne muku ni'ima kuka butulce, to inna azabi la shadid. To ku sani cewa ni'ima ta kan tana da tsanani ƙwarar gasken gaske. Shi yasa lokacin da Annabi Sulaiman ya miƙe cikin majalisarsa, sanda ya ce wa ɗan majalisar, ayyukum ya atini bi arshiha, waccan matar da take da sarauta wacce ake ce mata Bilqis, ya ce waye zai zo min da gadon da take takama na sarauta gabanin ta zo ta musulunta? Sai aka samu wani matashin aljani, shine ifritun min aljinni, sai ya ce ana atika bihi, ni zan iya zuwa in je in ɗauko gadon qabla an taquma min maqamika, gabanin ka tashi daga inda kake sauraron ƙararraki ka yanke hukunci.
Saboda ni ina da ƙarfi. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wa qala allazi indahu ilmun min alkitabi, wanda yake a gurin shi akwai ilimi na littafi, sai ya ce ana atika bihi, ni zan iya zuwa in je in ɗauko gadan, qabla an yartadda ilayka tarfuka, gabanin ka buɗe ido ka rufe. Allah ta'ala sai ya ce falamma ra'ahu mustaqirran indahu, Annabi Sulaiman yana buɗe idon shi yana rufewa ya buɗe sai ga gadan an kawo. Sai ya ce qala hadha min fadli rabbi, wannan falala ce ta Allah, kuma yayi ne liyabluwani, dan ya gwada ni ya gani a ashkuru am akfur, zan gode ma Allah akan ni'imar da ya min ko zan butulce masa. Sai ya ce wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi, duk mutumin da Allah yi mai ni'ima ya gode, to kansa yayi wa godiyar, dan Allah shi kuma ya ci alƙawarin zai ci gaba da ƙara mai. Amma wa man kafara, wanda aka butulce aka mai ni'ima ya butulce, to shi ma sakamakon butulcin bai yi wa kowa ba, kansa yayi wa. Dan Allah madaukakin sarki ya faɗa a muƙabilin ai maka ni'ima ka butulce, to inna azabi, azabata tana da ainihin wato tsanani. To ku fahimci ba wai ɗan adam da ɗan adam ba, ko ɗan adam da Allah fa, sai in ya maka ni'ima kana godewa ne sannan zai ƙara ma. Amma in yana maka kana butulcewa, to wallahi matsala za a samu. To ko kuma ɗaya daga cikin matsalar da aka samu shine akasin wannan. To shine an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, yake cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi adha aw fi fitr. Annabi ya fito a sallah karama ko sallah babba ilal musalla, zuwa ga inda ake yin sallar idi, domin asalin sallar idi in ba yanzu da garuruwa suka yi ba, a bayan gari ake yin ta. To duk inda ake yin sallar idi al-musalla ake ce mai. Famarra ala nisa'i, sai ya wuce ta wajen wasu mata. Faqala, sai manzo Allah ya ce ya ma'asharan nisa, ya ku taron mata, tasaddaqna, ku dinga yin sadaka. Bahaushe da kuka ji ya ce sadaka na maganin bala'i, to wallahi da gaske ne. Wani lokaci ko saba ma Allah subhanahu wata'ala kai saban da ya kai Allah ya yi fushi da kai, daga cikin abin da ke tausasa Allah ya ƙi yin fushi da kai shine akwai sadaka. Ba wata hanya da ɗan adam Allah subhanahu wata'ala yake taimakonsa a rayuwa bayan imaninsa da Allah da ibada da wasu abubuwa irin kamar ka samu wanda ka fi shi a rayuwa kana taimakon shi. Kun gane? To a yawaita yin sadaka. Sai manzo Allah ya ce fa inni uritu kunna, saboda an nuna mun ku ɗin nan aksar ahliha annar, mafi yawancin wa'inda za su shiga wuta mata ne. To sai wasu matan suke ɗauka kaman ko zagin sa aka yi ko cin mutuncin sa aka yi. Naga wani ɗan tatsi ne ɗan Kala Kato yana cewa wai mata ya kamata su taru su kai malaman hadisi ƙara da suka ce tunda hadisi ya ce an gano mafi yawancin ƴan wuta mata ne. Nace to in aka ɗauki wannan ƙa'idar har Allah ma sai an kai shi ƙara yi, tunda ai Allah ma ya ta faɗa a Qur'ani ya ce walakin na aksaran nasi kaza, mafi yawancin mutane kaza ne, mafi yawancin mutane ba su da imani, mafi yawancin mutane ba su sani ba. To su ma mafi yawancin da aka faɗa sai su tare sai su kai Allah ƙara. Ko ba haka abin yake ba? To kuma da annabi ya faɗi wannan magana, magana ce ta son zuciya ko tana da dalili? Babu ɗan adam ɗin da ya karrama mace bayan halin da ya same ta kamar Annabi Muhammad. Eh? To yanzu kwanaki wata mata a Ghana fitowa ta yi ta tsine wa ɗanta, tsinuwa sosai, sai da aka taru a kanta. Ta tsine mai albarka, ta ce ba ta ba shi ko a lahira kada Allah haɗa su da shi. Amma waye ya ja mai wannan bala'in da wannan tsinuwar? Matar da yake aure ce, ita ce ta je ta bi hanyoyin da ta bi ta hanyar malaman tsubbu, ta yanke alaƙa tsakanin ita wato uwar da ta haife shi da ɗan.
Ta yadda kowane irin abu na rashin mutunci yana iya uwarsa, bai ma iya tunawa cewa mamarsa ce. Don Allah wannan in ba ta tafi ta ba, ina za ta? Eh, qulna fa qulna, sai muka ce wa bima ya rasulullahi? To dan me? Qala, sai manzo Allah ya ce tuksirna la'ana, kuna yawaita tsinuwa ne kenan, sannan wa takfurna al'ashira, sannan kuna butulce ma alherin da mazajen ku suke yi. Wayannan su ne dalilai guda biyu da annabi ya faɗa a nan gurin. To ba dalilan ba ne kawai guda biyu a nan gurin. Ku bincika da kyau tsakaninku da Allah, yau in aka ce an yi baƙon wani boka malamin tsubu, ko da a ce maza na zuwa gurin malamin tsubban, tsakaninku da Allah suwaye kwastomominsa suka fi yawa? Kuma mafi yawanci me yake kai ku can? Kan harkar kishiya, sai wasu abubuwa da ba a rasa ba. Ya za ta koruwance, ya za ta haka, shi ne abin da ke faruwa yanzu. Ko ba haka abin yake ba? So ku duba ku gani yanzu, ko rigingimin nan da ake, kafin ku ga an samu kes ɗin namiji ya kashe mace ɗaya yana zaman aure da ita, sai kun ga an samu kes ɗin maza mata 10 sun kashe mazaje. Yana faruwa ko bai faru? Yana faruwa. To dalilan suna da yawa, ba wannan dalilin ba ne kaɗai da annabi ya faɗa a nan gurin, dalilan suna da yawa. Eh, sannan da inda aka ce miki wata alaƙa ta faru mara kyau tsakanin mace da namiji, kaso 90 cikin 100 suwa suke fara buɗe ƙofa? Sai manzo Allah ya ce ma ra'aitu, ban taba gani ba, min naqisati aqlin, wanda suke da tawayar hankali, wa dinin, da kuma addini, azhaba lil lubb rajuli, wanda suke tafiyar da ga mai cikakken hankali namiji, alhazim, wanda yake kiyaye al'amura, min ihdakunna, akan ɗaya daga cikin ku. An gane? Qulna, sai muka ce wa ma nuqsanu dinina wa aqlina? Da annabi ya ce ban taɓa ganin waɗanda yake ga su da tawayar hankali ba, amma mutumin da yake da cikakken hankali mai ƙarfi suna iya tafiyar da shi kamar ku. Sai suka tambaya suka ce me tawayar hankalin da addinin ya rasulullahi? Qala, sai manzo Allah ya ce alaysa shahadatul mar'ati, a sai shaidar mace, misla nisfi shahadatar rajuli, daidai take da rabin shaidar namiji. To a gane nan gurin da aka ce tawayar hankali, annabi ya fassara, Qur'ani kuma ya faɗa, Allah wajen shaida ya ce wastashidu shahidaini min rijalikum. Idan an zo za a ba da shaida akan wani abu, to maza guda biyu ake buƙatar su ba da shaida. Sai Allah ya ce fa in lam yakuna rajulaini, in ba a samu mazaje guda nawa ba, biyu, farajul, to a samu namiji, wa mar'atani, da mata guda nawa, mimman tardawna min ash-shuhada, wa'inda kuka yadda za su ba da shaida. Hikiman haka shine an tadilla ihdahuma al-ukhra, an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Idan ɗaya ta manta, ɗaya sai ta tuna mami ɗaya. Saboda haka naqisatu aqalin da aka faɗa ba wai ana nufin tawaya hankali da ma'anan naqasu ba, a'a, ana nufin cewa wajen shaida namiji ɗaya daidai yake da mace biyu. Idan an zo za a ba da shaida, in ba a samu maza biyu ba, to a samu namiji ɗaya da mata biyu a wajen shaida, saboda in ɗaya ta manta ta tuna mawa. To dai watakila abin da ake so a ba da shaida akan shi abu ne na tsoro da firgici. Yadda namiji zai iya kiyaye yadda abin ya faru, ba dole ba ne mace ta iya kiyaye yadda abin ya faru. So in ya tsaya ya ba da cikakken bayani, ɗaya sanda za a zo ta ba da bayanin me ya faru, to zai yi watakila tana tuntuɓa, tana wato tuɓa-tuɓai da kurakurai wajen ba da bayanin yadda abin ya faru. Idan ɗaya ta manta yadda abin yake ko ta kasa cikakken bayani, ɗaya sai ta tashi mai, ɗaya sai ta tashi ɗaya. Wannan shine ma'anan naqisatu aqlin. Sannan kullu sai muka ce bala, qala, sai ya ce fadhalika min nuqsani aqliha. To wannan shine abin da ake nufi da tawayar hankali. Sannan hadisi sai ya ce alaysa idan hadat, ashe mace idan ta yi al'ada, lam tusalli wa lam tasum, ba ta yin azumi, ba ta sallah. Wannan sai muka ce bala, haka ne. Kala, sai manzo Allah ya ce fadhalika min nuqsani diniha.
Da wannan shine tawayar addinin da ake magana, dan shi namiji babu abin da zai samu wanda za a ce saboda shi wai a wata zai iya ɗaukan kwana 3 ko sati ɗaya bai yin sallah ga baki ɗaya, ko kuma azumi ya zo in ba rashin lafiya ba a ce saboda wannan dalilin ba zai azumi ba. Ba a yin haka. Allah ya faɗa mana alƙarya sukutun gaba ɗaya. Allah ya mana ɗauki cewa ya wa daraballahu masalan ƙaryatan. Allah ya ba da misalin wani gari. Wannan garin sai ya ce kanan aminatan mutma'innatan. Garin suna natse, suna zaune cikin aminci, lafiya lau, ba matsala. Ruwan sha ba matsala, kan hanya ba matsala, makaranta ba matsala, abinda za su ci ba matsala. Allah sai ya ce ya ce haris ragadan min kulli makanin, arziki yana zuwa mata daga wajen Allah a yalwace ta kowace fuska. Amma fa kafarat bi an'amillahi, wannan ni'imar da Allah ya musu sai suka butulce mata. Ba Allah ya musu ni'ima ba, an waye gari na rayuwa komai ba matsala. Da maimakon su ci gaba da godiya a ƙara musu, sai suka butulce ma Allah. Shi kuma da suka yi ma Allah butulci, fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawf, sai Allah ya ɗanɗana musu libas na yunwa, sai zamanto kamar kowa yana da alaka da ita. Sannan bayan yunwa sai ga tsoro sai ya biyo baya. Allah ya ce mun yi musu haka ne saboda abin da suka yi na ainihin wato aiki, in ji Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Da haka haka Allah madaukakin sarki ya magana akan abin da ya shafi mutanen Saba'i cewa laqad kana li saba'in fi maskanihin aya. Allah ya ce ai akwai abin lura dangane da inda mutanen Saba'i suka zauna. Sai ya ce jannata da an yaminin wa shimali, suna da gonaki guda biyu. Gari ne haka, sai gona ta zo ta ratsa garin, sai zamanto damar garin da hagun garin gonaki ne. Kun ga tun da dama da hagu ko ina gonaki ne, alama ne na cewa suna rayuwa cikin mai cikin arziki da yalwa da ainihin wato zaman lafiya. Da ya zamanto suna cikin wannan, Allah sai ya ce masu kulu, ku ci min rizqi rabbikum, arzikin da Ubangiji ya muku, washkuru la, sannan ku gode masa akan ni'imar da ya muku. Sai Allah ya ce ballatun tayyiba, garin yana da daɗin zama, sannan wa rabbun gafur, ga kuma Ubangiji mai gafara. Ma'ana garin yana zaune ba matsala, duk abin da kuka sani na rayuwa akwai, dan gari ne haka, sai zamanto damansa da hagunsa ko ina gonaki ne, garin ne a tsakiya. Sannan me ma'anan wa rabbun gafur? In suka yi ma Allah kurakure suka koma suka nemi tuban Allah, Allah kuma sai ya yafe musu. Amma me ya faru? Allah sai ya ce fa a'radu, sai suka bijire ma Allah. Allah sai ya ce fa arsalna alaihim saylal arimi, sai muka turo musu ballewar dam. Wanda ya zauna inda dam yake, inda ake tare ruwa a tara, idan za a saki ruwan area da dam yake sai an sa jiniya, an sanar da duk wanda ke yankin cewa za a sako ruwa. Saboda shi ruwan dam in aka sako shi, ruwa ne da babu wani mahaluki da ko ka iya ruwa ke iya sawa sanda ya toka tsallake. Shine sailul arimi, ballewar dam. Aka turo gonakin da suke takama da shi ballewar dam. Galibin ambaliyar ruwan da za ku ga lokaci an yi na fitar hankali, ku ga ruwa ya ji inda ba a saba gani ba ya ji. Da wasu guraren fadam ne ake tarewa, lokaci ya kamata a sake shi sai a ki sake shi. Daga nan in ya balle da kanshi, to lokacin ne za ku je a gurare a ce an yi ruwan da ba a taɓa gani ma, saboda an je an tare dam an ƙi sakin shi har sai da ya balle da kanshi. To Allah sai ya ce fa arsalna alaihim saylal arimi, sai muka turo musu ballewar dam. Wa baddalnahum, sai muka canja musu bi jannatayhim jannatayn, wayancan gonakin nasu guda biyu sai muka ba su wasu gonakin, inji Allah, zawa a ti ukulin khamdin wa asalin wa shay'in min sidrin qalil. Sai suka dawo su suke fama da goruba da magariya. An dai san goruba ai da su taura. Wannan cin taura ma ita kanta matsala ne. Wanda suke cikin wancan jin daɗin, a zo a rusa gonakin a canza muku da wasu gonakin, a dawo ku ne magarya da goruba da taura.
Da wasu abubuwa, kun ga an samu matsala ko? Sai Allah ya ce zalika jazainahum bima kafaru, mun musu wannan ne saboda butulcin da suke. Allah ya ce wa hal nujazi illa al-kafur, dama ba sakamakon da za mu yi wa mutanen da muka yi musu ni'ima suka butulci sai dai wannan sakamakon. To Allah ya rantse ba fa zai kyala butulci ba fa. To shi yasa ko ga annabi ya faɗa daga cikin dalilin qauluhu, maganar manzon Allah da ya ce aksar ahliha annar. Qala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi ya ce inna ma kana an-nisa'u, mata sun kasance aqalla sakinil janna, mafi ƙarancin wanda za su shiga aljanna, lima yaglabu alaihinna min al-hawa, saboda abin da yake rinjaye a kansu na son zuciya, wal maili, da kuma karkata, ila ajili zinati duniya, zuwa ga abin da yake yana da alaka na gaggawa na rayuwar duniya. Ku duba ku gani duk matsayin matan annabi ba sai da Allah ya taka musu burki akan wannan fa. An zo babu kuɗi, aka fara addini, aka zo aka kori annabi da sahabbai a garin Makka, aka bar Makka aka tafi Madina. A ɗabi'ar ɗan adam, duk mutumin da babu ya haƙuri sai aka samu. Idan aka samu, me ya kamata mai? Ba sai ya bashi ba? To sai ya kamata su tuna cewa su matan annabi ne, kasancewan matan annabi ne ba daidai suke da raguwar mata ba. Wannan dalilin Allah ya nassanta ya kira su da haka, ya ce musu ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da raguwar matan duniya ba. Aka faɗa musu wannan. To da haka za ka fara yaƙi, aka fara samun ganima, dukiya ta fara shigowa ta fai'u da sai suna ganin cewa ya kamata a ba su, su ma su zo su fantama kamar yadda matan masu mulki suke. Wannan abin sai bai yi wa annabi daɗi ba. An gane? Da bai yi wa annabi daɗi ba, Allah sai ya ba da zaɓi cewa ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabin, kulli azwajika, kira matan nan naka, tara su kaf, kowace faɗa mata, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, in dai duniya suka tasa Garba da tarkacenta, to fata'alaina umatti'ukunna wa sarrihukunna sarahan jamila. Zan jiyar da kowace daɗi, in ba ta wani abu ta kama gabanta, in sake ta saki mai kyau, in dai duniya ka tasa gaba. Amma wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al akhirah, in Allah kuke so da annabi da gidan lahira, to fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Saboda haka annabi ya fara ɗakin da na Aisha ya zo ya ce mata to ga abin da Allah ya ce, in kina ganin duniyar ce a gaba, to na ba da dama, je ki tunani da iyayenki a jalayi a rabu kawai. Akan wannan ne take cewa wallahi in dai akan ka ne ba zan je in yi shawara da iyayena ba. Ta cewa annabi ikhtartu Allah wa rasulahu, na zaɓa Allah da manzon Allah da kuma gidan lahira. Abin da ya faru kenan. To wannan kenan ta fuskar abin da ya shafi abin da Imam al-Qurtubi ya faɗa ce inna ma kana an-nisa'u aqalla sakinil jannati lima yaghlabu alaihinna min al-hawa wa mayl ila ajli zinati ad-dunya wal i'radi, da kuma kauda kai anil akhirati, dangane da lahira, linaqsi aqlihinna wa sur'atin khida'ihinna, saboda mai hankalin akwai tawaya da kuma gaggawar yaudaruwa da suke da ita akan abin da ya shafi lamarin duniya. Shi yasa hakikatan wani lokaci za ku ga ko namiji ne ke zaune tare da mata, bai gane wanda ke zaune tare da shi dan Allah in yana da shi sai lokacin da jarabawa ta zo. Eh? Ba haka ba ne? Haka ne. Yanzu akwai da mun tashi karatu nan fita, sai na ga wani bawan Allah. Da na gan shi, akwai mutumin da yana samun ka, kana kallon shi da yadda zai fara maka magana za ka fahimci yanayi ne na rayuwa ya samu kansa, amma ya roƙi mutane bai ma saba ba. Sai ya fara min magana, sai ya kira min wani malami, na san shi. Kafin in shiga cikin gida in ɗauko wani abu, sai na kira malamin, na ce wani ya zo, ka san shi? Sai ce min iya san shi. Ce min bawan Allah nan yana da rufin asiri da matansa biyu, ya kai matsayi kara, ya je ya ɗauko ƴan uwansa ya saka su a harkar dukiya. Suka zo kafin ya ankara, irin yadda Bahaushe yake cewa ka ɗauko mutum ka sa shi akan dukiyarka, shi kuma yana ƙoƙarin a cikin nashi su yayi na a cikin naka su yayi nashi. Kafin a ankara sun karya shi, sai zamanto har gidan da yake ciki sai da tabayu, sai da aka sayar da gidan don ya biya mutane, kuma ƴan uwansa fa ya ɗauko don ya taimake su ba. Yasa kullum mutane sun zauna banda zagin shugabanni ba abin da suke yi. Kuma waɗannan shugabannin da mutane ke zagi wani lokaci gara ma su da mutanen, amma ba ka ganewa sai ka yi mu'amala ta kuɗi da mutane. Eh? So kafin ma in shiga cikin ɗauko ya mun bayanin jarabobi da matsaloli da ya samu. Da lokacin da yake yana da shi, yana da mata guda biyu, ita uwar gidan sai wanda ya auro daga baya. Ana samun jarabawa, ita kan ba za ta iya zama ba gaskiya. A amaryar da a rabu. Da farko ya ɗauka ko kaman wasa take yi. Eh? Da ya ga ba za ta rabu ba, maganan kotu biyu ba, ya ce a to a me yayi zafi? Ai ba sai an je. Kuma a daidai lokacin da aka samu wannan jaraba, sanda ta ce a rabu, wai ta Allah bai yi ta ba, ba za ta iya zauna a cikin babu ba. Kuma iyayenta suka goya mata baya cewa sai an rabu, sai aka rabu. Ana samun irin wa'annan matsalolin. Shi yasa Bahaushe yake cewa da matar kirki da abokin kirki duk ba za ka gane su ba sai an shiga jaraba. Ko? To wannan yana cikin abin da yake faruwa. Wani ya ce wai shi wallahi tun suna firamare inda ya gane akwai matsala, wai budurwar shi ta taɓa rabuwa da shi saboda wani ya yi sabon uniform. Tun firamare fa bai manta ba, saboda kawai ya yi sabon uniform, ta hango shi da sabon uniform, daga nan take gani wani. Wa an Abdullahi bin Umar an Rasulillahi annahu qala, ya faɗa cewa ya ma'asharan nisa, ya koma taron mata, tasaddaqna, ku dinga yin sadaka, wa aksarna listighfara, sannan ku yawaita neman gafaran Allah. Wa inni ra'aytu kunna akthar ahlin nari, domin na ga mafi yawanci, na ga mata mafi yawanci a wuta. Faqalat imra'atun minhunna jazlatun, sai wata mata wacce take da cikakken hankali da ra'ayi sai take cewa wa malana ya rasulullahi akthar ahlin nari, me yasa za a samu yan wuta da yawa a cikin mu? Qala, sai manzo Allah ya ce tuksirna la'ana, kuna yawaita tsinuwa. Saboda galibin yara da suke lalacewa za ku samu asalin lalacewa su tana da alaka da bakin da iyayen ke musu. Sannan wa takfurna al'ashira, kuna butulcewa alherin da mazajen ku ke yi. Wa ma ra'aytu min naqisati aqlin wa dinin aglaba, ban taba ganin wanda hankalin yake da tawaya ba, sannan addini yana da naƙasu. Mun faɗi tawayar hankalin da naƙasun addini aglab wanda suke rinjaye lidhulubbin ga ma'abucin hankali min kunna irin cikin ku. Qalat ya rasulullahi, sai ta ce wa ma nuqsanul aqli wad dini, me tawayar hankali da addini? Qala, sai ya ce amma nuqsanul aqli, amma tawayar hankali, fa shahadatu mar'ataini, shaidar mata guda biyu, ta'adilu shahadata rajulin, tana daidai da shaidar namiji. Fa hada nuqsanul aqli, wannan shine abin da ake nufi da tawayar hankali din. Watan kusul layaliya, sannan mace takan iya zauna wasu darare ma tusalli, ba ta yin sallah. Wa tuftiru fi ramadana, sannan takan iya cin abinci a watan ramadana. Fa hada nuqsanud din, wannan shine abin da ake nufi tawayar addini. Wa an Abdullahi bin Abbas qala, yake cewa in khasafat ash-shamsu, rana ta yi kusufi, ala ahadi rasulillahi, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rana ta yi kusufi. A nan yanzu ba a cika ganin kusufi ba. Fa salla rasulullahi, sai manzon Allah yayi sallah, fa qama qiyaman tawilan, annabi yayi tsayuwa doguwa, nahwa min qira'ati suratul baqara, tsayuwar da yayi kwatankwacin a karanta suratul baqara a salatul kusufi da ake.
Kun ga mafi karanci an karanta izu kusan 5 a tsaye. Thumma raka'a ruku'an tawilan, sannan yayi ruku'u mai tsawo. Thumma rafa'a faqama qiyaman tawilan, sannan ya sake dagowa kafin ya tafi ruku'u, ya sake tsayuwa mai tsawo, huwa dunal qiyamil awwal, ba kuma tsayuwa ta farko ba. Thumma raka'a ruku'an tawilan, sannan ya sake yin ruku'u mai tsawo, wa huwa dunar ruku'il awwal, ba ruku'i na farko ba. Thumma sajada, sannan ya sujjada. Kenan ruku'u guda biyu aka yi, tsayuwa biyu kafin a tafuwa. Thumma qama qiyaman tawilan wa huwa duna al-qiyam al-awwal, sannan ya sake miƙewa yayi tsayuwa mai tsawo. Thumma raka'a ruku'an tawilan, sannan ya ruku'u mai tsawo. Thumma raka'a ruku'an tawilan, sannan ya ruku'u mai tsawo. Wa huwa duna ar-ruku'il awwal, ba ruku'in farko ba. Thumma sajada, sannan sai sujjada. Thumma sarafa, sannan manzon Allah ya juyo. Wa qad tajalla ash-shamsu, ko tajallat ash-shamsu, a lokacin rana ta riga ta yaye bayan ta yi kusufi. Faqala, sai manzon Allah yake cewa inna ash-shamsa wal qamara, rana da kuke ganin su, ayatan min ayatin lahi, ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. La yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi, ba sa yin kusufi wai saboda wani an haife shi ko ya mutu. Kada gari ya waye ku ga rana ta faru a daidai lokacin da ya faru, a lokacin wani ya mutu, ku ce to ai dama tun da wani ya mutu yau muka san wani abu sai ya faru a duniyar nan. Annabi ya ce ƙarya ne. Kun san yanzu jahilci da ruɗu ya yawa, musamman a duniyar Najeriya. Abinda ba na rigima ba a harkar karatu sai ya koma ya zama nawa na rigima. Sai manzo Allah ya ce fa idza ra'aytum dhalika fadhkurullaha, idan kun ga irin wannan to ku ambata Allah. Qalu ya rasulullahi, sai sahabbai suka ce ra'aynaka tanawalta shay'an fi maqamika, mun ga ka kai surar wani abu kaye gaba lokacin da kake tsaye. Thumma ra'aynaka, sannan muka ganka ka ka'ata ka dawo daga baya. Qala, sai manzo Allah ya ce inni ra'aytul jannata, a lokacin da kuka ga na yi gaba na ga aljanna ne, fatadawaltu unqudan, sai na yi ƙoƙari in fusgo wani hantsa dumbuje na dan inabi. Walau asabtuhu, da na same shi, la akaltum minhu, da kun dinga cin wannan dan inabin ma baqiyatud duniya, har duniya ta kare wannan ba zai kare ba. Da lokacin da ko ga na yi gaba na kai hannuna, to dan inabin na ga dumbujansa, yasa na kai sura ina so in tsinko shi. Sannan ko ga na yi gaba janye shi akai, shi yasa da nabi ina so in tsinko aka danye shi, da aka danye shi sai na dawo baya. Kuna ganewa? Wannan yana nuna muku cewa matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bambanta da matsayin kowane ɗan adam. Akwai ababen da ba a saɓani a kansu a duk duniya idan ba a kan Annabi ba. Kun ga na farko ba wanda ake saɓani a kansa ya ga Allah ko bai ga Allah ba, Annabi ne kaɗai ake wannan tattaunawa a kansa. Sannan na biyu, babu wani ɗan adam da ya taɓa ganin mala'ika a surarsa ta mala'ika a nan doron ƙasa. Manzo Allah ne kaɗai ya taɓa ganin mala'ika Jibrilu a surarsa ta mala'ika. Duk wanda za a turawa mala'ika ya gan shi, wala sai dai su haɗa a suran mutum, amma ba a sura ta ba. Sannan manzo Allah ne kaɗai yana nan duniya ake iya nuna mai aljanna da abin da ke cikin ta ya gani, bayan an yi Isra'i da Mi'raji da shi ya gani. Sannan ya ce wa uritun nar, aka nuna min wuta, falam ara mandaran, Annabi ya ce ban taɓa ganin wani abin kallo ba kal yawmi, kaman wunin nan, qattu da ɗaya afza a mafi firgici. Wa ra'aitu akthar ahli hannisa, na ga mafi yawancin waɗanda aka nuna min a wuta na ga mata a ciki. Qalu, sai suka ci bima ya rasulullahi, dan me? Qala, sai ce bi kufrihinna, saboda butulce ma alherin da ake musu. Qila yakfurna billahi, aka ce Annabi kana nufin suna kafirce ma Allah? Qala, sai Annabi ya ce yakfurna al'ashira, suna butulcewa alherin da mazajensu suke musu. Yakfurna al-ihsana, sannan suna butulcewa kyautatawar da mazajen ke yi. Sai Annabi ya ce law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra kullahu, za ka ɗauki tsawon lokaci ka ƙarar da rayuwarka kaf kana wa ɗaya daga cikinsu wato kyautatawa da duk abin da za ka yi, Na tsara mutuncinta, in ji manzon Allah. Kuna ganewa? Sun mar'at minka shay'an, sannan ta ga wani abu wanda bai mata ba. Qalat, takan iya cewa ma ra'aytu minka khairan qattu, tunda kake wata tsiya ka taba mu. Wannan abin Nabi ya faɗa yana cikin abin da zai haifar da matsala. Kuma tsakaninku da Allah ana samun wannan matsala ko ba samu? Eh, wataƙila mace ta zo da abubuwa guda tara, an yi nan da ta zo da na 10 ba a yi ba, duk tana iya rushe guda tara. Wata ma tana iya kallon mijinta ce in ba kaddara ba za man aure ka. Wai kaddara ce. Kaga yanzu tana nufin a gurin ta kaddara ce ma mara kyau, ba mai ba mai kyau ba. To sai ku kula, duk mutumin da ya maka alheri a duniya, to kakka mantawa Annabi ya faɗi cewa wannan yana daga cikin dalilan da zai haifar da matsala, cewa da aka tambaye shi kana nufin suna kafirce ma Allah ne, Annabi ya ce a'a. Law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra kullahu thumma ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khairan qat. Za ta ce wani alheri ka taba ma, baka taba tsina na mata komai ba, haka za ta faɗa. قال الإمام النووي، الإمام النووي يفدا إن جمال ما تتي فيه أتكي أن كفران الأشير، lallai butulcewa alaƙa mai kyau wal ihsan da kuma kyautata min al kaba'ir yana daga cikin gima-giman laifuffuka. Fa inna tawaqqud bin nari, domin kaman yadda suke faɗa, wato duk abin da ɗaya daga cikin hanyoyin da ake gane wannan laifi babba ne, kamar yadda suke faɗa cewa fama wa kun aliman anna zunuba jami'aha bi kubra wa sughra qusimat fil mujawwadi, to fama fihi haddun fid duna aw tawaqqud bi ukhra fasimku. An manta ba a sa cajin mai kenan.
Qala al-qadi Iyad, Qadi Iyad yake faɗa, ko kuma Ibn al-Arabi yake cewa wa khassa kufran al-ashir min bayn anwa'i dhunubi, an keɓance butulce ma wato alherin da mazajen ke tsakanin laifuffuka li daqiqatin badi'a, saboda wani abu wanda yake mai zurfi mai banƙaye na ilimi, wa hiya qawluhu, maganar annabi da ya faɗa, yace law amartu ahadan, da zan iya umartar wani mutum an yasjuda li ahadin, la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Haka manzon Allah ya nuna. Kuma dalilin da yasa annabi ya wannan magana, lokacin da ya ga wani balaraban ƙauye ya kira shi ya ce masa, kai bana kira ka zuwa ga abin da yake shine mafi alkhairi ba? Sai balaraban ƙauye ya ce, wani abu ne mafi alkhairi? Sai ya ce, ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni ɗan saƙo ne daga wajen Allah. Sai ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa, wannan maganar da kake faɗa cewa kai ɗan saƙo ne daga wajen Allah, waye zai maka shaida? Sai annabi ya nuna wata bishiya tana bakin rafi, sai ya ce masa, ga wata bishiya can za ta iya ba da shaida ni annabin Allah ne. Sai ya ce, to tun da haka ne, ka ce ke bishiya zo, annabin Allah na kiran ki. Yana tsaye sai manzo Allah ya kalli bishiyar nan ya ce mata, bishiya ta so ki taho, annabin Allah na kiran ki. So ana tsaye sai ya ga bishiyar ta babbako daga inda take ta zo gaban annabi, ta tsaya ta ce masa, assalamu alaika ya rasulullahi. Da aka yi haka ya gani sai ya ce, ka ce mata ta koma. Sai annabi ya ce mata ta koma inda ta fito. Sai ga kuma ta yi juya ta koma inda ta fito. To lokacin ne sai ce annabi ya ba shi dama ya masa sujjada. To shine manzo Allah ya ce, ai sujjadar da kake neman ka mun ta gaba guda bakwai, duk duniya banda Allah ba wanda ake wannan sujjada. Kuma shine ya ce, law amartu ahadan an yasjuda li ahadin, da zan iya umartar wani dan adam ya dinga wa wani dan adam sujjada, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, da mace ce zan ce ta dinga dukawa tana mijinta sujjada, da zai yi. Saboda me? Saboda girman haƙƙin da ke kai tsakanin namiji da mace. Na faɗa muku nan gurin na ce a sunnar Allah da ya sa 80% idan za a yi aure, mazan sun girma matan, sun fi su shekaru. Domin da lissafi yana ƙwace ma mafi yawancin wata mijin da za ta aura, in ta kalli shekarun shi ta kalli shekarunta, ko a hanya za su haɗu ya mu'amala su ya wuce ta wuce, bai kamata a ce duk magana da ta fito bakinta ta dankara mai ba. Ba haka ba ne? Kaso 15 ne ake yin aure, ku an yi aure da namiji da mace shekarun su ya zo ɗaya. Wayanda ake samu a yi aure mace ta girma namiji bai wuce 5% ba cikin 100, bai wuce ba. So ko ina akwai seniority, amma banda gidan aure. Ita ce matsalar da kuka samu. Saboda da yawa in an ɗauke su aikin gwamnati suna iya girmama oganninsu a ofis, girmama wadda ba sa iya wa mazajensu a gida. Nan saboda tana karɓar albashi, tana jin tsoron abu ya faru ta zo ce wa ogan tsawa a kan shi gobe sa su sallame ta. Idan ka da za a waye gari ya ce gobe yana so ƙarfe 8 ta zo, sannan ba za ta tashi ba sai bayan ƙarfe 4. Wallahi saboda gudun kar ta samu matsala a gurin aiki sai ta zo ƙarfe 8, kuma sai ta jira bayan ƙarfe 4 za ta yi mai. Amma mijinta ne ya sa mata doka a gida, fatali za ta da dokar can saboda albashi ta mutunta abu. Nan kuma ba ta kallon aƙibarwa abinda yake da alaƙa da imma aljanna ko wuta, ba ruwanta da wannan. To shi yasa abinda Bahaushe ke cewa ne, in ba a yi sharan masallaci ba, in mace bata girmama mijinta dan Allah ba, ta je ce wani abin da ya fi wannan. Eh, ko kuwa ku duba ku gani mana yan bariki wanda za su guji zaman aure suna ganin akwai wahala. Za ku gani sun taho a kan titi abin da ake musu wanda suka haɗu a harkar banza, Abinda suke ɗauka na wahala da ƙasƙanci ya fi abinda suka gudawa a gidan aure. Saboda wani ne in abu ya haɗa ku da shi akan titi zai ta bugun ki, kuma ba wanda zai kalle ki. Bugun da inda mijinki ne ya miki wannan bugun, to taruwa za a yi da yan uwa da kowa, za a ce ya zalunci mace, sai an karɓo mata haƙƙinta. Abinda ake yi kenan. To shine sai ya ce faƙara na haƙƙin zauji, sai annabi ya gwama haƙƙin namiji ala zauja akan mace bi haƙƙin lahi, da haƙƙin Allah, kamar yadda Allah ke haɗa haƙƙin iyaye da nashi, ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, sai ce wa bil walidaini ihsana, sai ya haɗa sai ya gwama. An fahimta yi? Sai ya haɗa sai ya gwama. Fa idza kafarat almar'atu haqqa zawjiha, idan mace ta butulce ma haƙƙin mijinta, wa qad balaga min haqqiha alaiha hadhihi algaya, alhali ya kai daga cikin haƙƙinsa wannan makwarar, kana zalika dalilin ala tahawunha bi haqqillahi, wannan yana nuna cewa ta wulaƙanta haƙƙin Allah. Falidhalika yutlaqu alaiha al-kufru, saboda haka ake itlaqin kafirci akan sa, lakinnahu kufrun la yakhruju anil milla, ba ana nufin cewa ta fita daga addinin musulunci ba ne, ba shi ake ainihin wato nufi ba. An gane? Malama ta ce babu min sifatil mar'atil muslima shine hifdhus sirri, kiyaye min sirri. An Abi Sa'id al-Khudri qala, yake cewa a qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce inna min asharrin nasi inda Allahi manzilatan yawmal qiyamah, mafi sharrin mutanen da za su samu masauki mafi muni gobe alƙiyama, ar-rajulu yafdi ila mar'atihi wa tufdi ilayhi, namijin da zai zo ya kwanta da matarsa, ya san duk wani abu wanda yake da alaƙa da sirrinta, sannan ya ɗauko abin ya yaɗa, ko kuma ita matar da za ta yi haka. Ko yanzu yayin ɗauke-ɗauke da salulan nan haka wasu ke yi. Wata mijinta ne tabbas, wani matarsa ne tabbas, alaƙa ta aure ta haɗa su, sanda ake zaune lafiya tana iya ɗaukar komai a jikin shi yana ganin ba matsala, yana iya ɗaukar komai a jikinta ba matsala, amma nan da wani abu na saɓani ya faru aka rabu, in ta tashi za ta fito wa duniya surar abu, sai a fito da shi a matsayin sura mara kyau, ba a matsayin cewa wani abu ya taɓa faruwa na alaƙa ta aure ba a baya. Abinda Allah ya inkari kenan, wa kaifa, wato ta yaya za su yi haka, wa qad afda ba'duhum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. An gane? To da haka sai yake cewa thumma yanshuru hasir thumma yansuru sirraha, sannan sai ɗauki wannan sirrin sai ya ainihin wato yaɗa. Babu kyau irin wannan, ba daidai ba ne. Kuma galibi mata, Allah ya shirye ku, in kuka haɗu wani lokaci in za ku yi filan ma ba ku cika bambance masu manyan shekaru a cikin ku ba da matsakaita da ƙanana, duk haɗewa kuke abin ya zama uniform. To da in akwai ƙanana ma a gabansu za a zo ana tattauna waɗannan hirarraki waɗanda wasu bai kamata a tattauna a gabansu ba. Qawluhu summa yanshuru sirraha, qala al-imam an-Nawawi fi hadha al-hadith tahrimu ifsha'i sirri ko ifsha'i ar-rajuli, akwai haramcin namiji ya yaɗa ma ya jiri bainahu wa baina mar'atihi, abin da ke faruwa tsakaninsa da matarsa, min umuri istimta'i, na abin da ya shafi al'amuran jin daɗi ta fuskar rayuwa tsakaninsa da matarsa. Wa wasu tafasilu zalika wa ma yajri min al-mar'ati fihi, da kuma siffanta yin bayani daki-dakin wannan da abin da yake gudana na mace a cikinsa, min ƙaulin, ka yi bayani ta fuskar magana, au fi'ilin, ko aiki, au wani hauhi da makamancin wannan. Wani lokaci namiji ne, musamman idan an yi sa'a yaro ne, in an yi aure zai je taro yara ne samari yan uwansa, yana ba da labarin duk abin da ya faru. To kazalika ita ma matar, in ƙawayen suka zo haka za ta zo nan da su ta ba su labari, to a abubuwan da ke faruwa ba ka ake yi ba.
Haka annabi ya nuna cewa wanda zai wannan kaman wani shedan ne da wata shedaniya za su haɗa kan hanya, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Yace fa amma mujarrad dhikril jima'i, amma mujarradin ambatan jima'i, fa in lam takun fihi fa'ida, an ba fa'ida, wala ilaihi hajatu, ba kuma buƙatar da za ta sa ai bayanin sa, fa makruhun, to makruhi ne, li'annahu khilaful muru'a. Yanzu ana karatu, in ba dalili ba ne ya kawo a tattauna matsalar da take da alaka da jima'i da saduwa tsakanin mace da namiji, ba dalilin da zai sa a tattauna ta. Amma in buƙata ce ta taso sai an yi bayani a inda ya kamata a yi bayani, to wajibi ne a yi bayani. Wa qad qala, manzon Allah ya faɗi cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, in mutum ya yi imani da Allah da ranar lahira, falyaqul khairan, ya faɗa alheri ko yaushe. Wa in kana ilaihi haja, in akwai buƙata, au tarattaba alaihi fa'idatun, ko wata fa'ida tara ta yi, bi an yunkira alaihi iradahu anha, wato ta yadda shi mijin zai inkarin, ko bi an yunkira alaihi iradahu an autar da alaihi al'ajaz, bi an yunkira alaihi iradahu anha, ta yadda mijin zai inkarin, mace ta zo ta ce mijinta ya bujire mata, autar da alaihi al'ajazu, ko ta yi da'awar cewa a'a yana da gajiyawa anil jima'i, dangane da saduwa da ita, auna hawi zalika, ko makamancin wannan, fala karahata fi dhikri. In buƙata ce ta taso, mace tana da complaint, ta faɗi matsalar mijinta, in ma ya ƙaurace mata ko yana da matsala ta fuskar rashin lafiya, sanda za ta yi da'awar ko ta yi bayani, to lokacin kun ga buƙata ya taso, yanzu ana buƙatar to a tsaya a yi bayani ko wani abu makamancin wannan. Kama ƙala, kamar yadda manzo Allah yake cewa inni la af'alahu ana wa hadhihi, nakan yi kaza ni da wannan, sai ya nuna matarsa. Wa qala li Abi Talha a arastumul laylata, kamar yadda ya ce ma Abu Talha, kun yi angwanci jiya da daddare, da ma'anan wa qala lil Jabir al kayyisa kayyisa, wanda yana nufin kamar yadda za mu gani a gaba, yana zaburar da shi akan abin da ya shafi karfafarsa dangane da abin da ya shafi saduwa ta fuskar neman ɗa. To in ba buƙata ba ne ya kawo ai bayani, to kwata-kwata ba daidai ba ne mutum ya mayar da abin issue ɗin tattaunawa a kowane lokaci. An gane? Amma an buƙata ta kama mace za ta yi bayani, ba laifi ba ne, tana iya yi. Wa an Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha qalat, take cewa inna kunna azwajan nabi, mun kasance mu matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, indahu, a wajensa, jami'an, gabaki ɗaya, falam tugadir minna wahidatun, ba a kyala kuwa ba. Wato wani zama ne aka yi, zaman da aka yi matan Annabi gaba ɗaya sai da aka tattaro kowa da kowa, kowace lokacin da abin ya faru tana gurin. Fa aqbalat Fatimatu tamshi, sai na Fatima ta faro tana tafiya, ta ce la wallahi ma takfa mishiyatuha mishiyata Rasulillahi, ta ce wallahi bai boyuwa irin tafiyar da take yi daga nesa, in ka hango ta tana tahowa za ka ɗauka manzon Allah ne ke tahowa. Fa aqbalat, falamma ra'aha, lokacin da Annabi ya ganta tana zuwa, da ta zo, rahaba, ya mata barka da zuwa. Wa qala, ya ce marhaban bibnati, barka da zuwa ayata. Summa ajlasaha, sannan manzon Allah ya zaunar da ita, an yaminihi aw an shimalihi, a dama ko hagu. Summa sarraha, sannan Annabi ya zo ya mata magana a kunnanta ta sirri. Fa bakat buka'an shadida, ta yi kuka kuka mai tsanani. Walamma ra'a husnaha, lokacin da Annabi ya ga bakin ciki da damuwa da ta shiga ba bayan ya mata magana, sarraha asaniya, sai sake mata magana ta biyu ta sirri a kunnanta. Fa idha hiya tadhaku, sai gashi kuma tana dariya. Fa qultu, sai na ce laha, in jina na Aisha gare ta, ana min baini nisa'ihi kasaki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi sirrin min bainina. Ke gashi kin shigo tsakanin wato matan Annabi, mu kenan, kun ga suna matsayin iyaye ne gare ta. Sannan manzon Allah ya keɓance ki da wani sirri a tsakaninmu wanda ya faɗa miki ki mu bai faɗa mana ba. Thumma anti tabkina, sannan kuma sai gashi kina kuka. Falamma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sa'altuha amma saraki. Da Annabi ya tashi ya fita, sai take ƙoƙarin ta tambaye ta, wani Allah me ya faɗa miki ne?
Lokacin da ya faɗa miki magana ta farko, mu ba mu ji abin da ya faɗa ba, amma dai bayan ya faɗa mun ga kina ta kuka, kina ta kuka, kina ta kuka. Qala, sai take cewa ma kuntu li afshiya ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama sirru. Tace to wallahi gaskiya abin da annabi ya faɗa min ina ganin sirri ne tsakanina da shi, ba zan iya faɗa miki ba a yanzu kan. Falamma tuwfiya, lokacin da annabi ya rasu, qultu laha, sai na ce mata, in jina na Aisha, azamtu alayki bi mali alayki min alhaqi. Tace ina haɗa ki da Allah, lama akhbartini, ina so dan Allah ki bani labarin lokacin me ya faru. Qala, sai na da Fatima tace mata amma al'ana fana, lokacin da kike neman in faɗa miki ba zan iya faɗa miki ba, amma yanzu tunda annabi ya bar duniya zan iya faɗa miki. Fa akbaratni, sai ta bani labari ko qala, take cewa amma hina sarrani fil amr al awwal, lokacin da ya min magana ta sirri a karan farko, wa innahu akhbarani, ya bani labarin cewa anna Jibril kana yu'ariduhu bil qur'ani kull sanatin marra, kowace shekara mala'ika Jibril zai bujuro da annabi qur'ani, za a karanta tun daga farko har ƙarshe. Yace wa innahu qad aradani bihi al'am marratayn, amma wannan shekarar da mala'ika Jibril izo na ga ya karanta min qur'ani sau biyu daga bango zuwa bango. Wala aral ajala illa qad iktaraba. To tunda ya karanta min qur'ani sau biyu daga bango zuwa bango, ba komai nake gani ba, ina ganin kaman ajali ne ya kusa, zan bar duniya zan koma zuwa ga Allah. Kuna ganewa? To wannan shi ake ce masa al'ardul akhir. To wannan karatun qur'anin na biyu da aka yi, duk sahabin da bai Madina bai nan aka yi, to bai san me ya faru da qur'ani. Tunda akwai sahabban da annabi ya tashi wasu, ya tura wani can gari kaza, ya tura wani can, ya tura wani can ya je ya karantar. Sannan aka wannan karatun ƙarshe da mala'ika Jibril da annabi a Madina, wasu ba sa. So akwai abin da kashe wannan abu, akwai abin da an karanta shi a matsayin Qur'ani. Alam ne na sa an yi kiran wani kashe shi. Na shi ne ban san ya aka yi mata ba. Duk abin da aka karanta na Qur'ani waɗanda ba sa nan ba su san me ya faru ba. To a nan ne maganan annasihu wal mansuhu ya taso. Wasu suna can suna karanta wani abu a matsayin Qur'ani, sanda mala'ika Jibril ya zo aka yi wannan karatun na ƙarshe, an shafa abin a matsayin yanzu Qur'ani ne, amma ba su san cewa an yi mai ba, an shafe shi. Sai ya ce mata fattaqillaha wasbiri, da ka ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Kuna gane na? To kun ga annabi kafin ya bar duniya yana faɗa wa yashi cewa zai bar duniya, amma ta ji tsoron Allah ta yawa ta yi haƙuri. Yanzu wani uban da kanki zai ce mai a'ai wallahi in na bar duniya sai kun yi kuka, za ku yi kuka wallahi. Ba wai in ya bar duniya ba, in abu ya zo a matsayin jarrabawa su ji tsoron Allah su yi mai. A'a, shi yake ce ma sai sun yi kuka. Eh? Wani lokaci in kana zaune tare da matan, in ka bujiro maganar mutuwa, wata sai ta ce a daina maganar mutuwa, ita ba ta shirya ba yanzu. Eh? Wala Allah ba zai ƙyale wani danwa ba dan wani. Shi yasa Allah ya riga ya gama da kowa. Shi yasa shi Abdullahi wanda yake cewa subhana man qahara al-khalaiq kullaha. Sarki ya tabbata ga Allah wanda ya fi ƙarfin halittu ga baki ɗaya bil mauti, ta hanyar sanya kowa sai ya mutu. Huwa al-wahid al-qahhar, shine makadaici marin jayin da shi kan rayuwarsa mutuwa ba ta bujuro masa. Shikenan. Kun ga da ya faɗa mata cewa ba na ganin komai, ina ganin kawai lokaci ne ya kusa zan tafi, amma fattaqillaha, ki ji tsoron Allah, wasbiri, ki haƙuri. Sai ya ce mata fa inni ni'mas salafu ana laki, ma dalla da ni in zaman miki magabaci, in yi gaba ki same ni. To kuma duk ƴaƴansa guda bakwai, shida ɗin nan duka annabi ne ya rufe su da hannun shi, tun daga kan Zainab, ita ce babbar ƴarsa. Na Fatima ba ita bace babba ba, kuna ganewa? Dan wasu sun ba ita bace babba.
A cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wanda sun girme ta. Sai manzo Allah ya ce to madalla da ni. Sannan mun faɗa muku maganan cewa an auri na Khadija tana da shekara 40 ba gaskiya ba ne. Wannan ya shahara a tarihi. To da binciken da aka yi a lafiyance, bai ma yiwa a wuri mace tana da shekara 40 kuma ta aure ta haifi 'ya'yan da ta haifa a gidan Annabi. Kuna ganiya? Wadda ka tazaran shekarun tsakanin ita da shi shekara 2 ne. Tana da shekara 27, yana da shekara 25. Kalas shi kenan kawai. Amma wannan tarihin da kuke karanta na cewa ta aure shi da shekara 40 ba gaskiya ba ne. Sai ce madalla da ni in zaman miki magabaci. Ƙalar sai ta ce fa bakaitu buka alladhi ra'aiti. To lokacin da Annabi ya faɗa min cewa fa yana ganin ajali ne yake karatowa, lokaci yayi zai bar duniya zai koma zuwa ga Allah, wannan abin da ya faɗa min shi sa ku ga na zauna na yi ta kuka, kuka mai tsanani. Falamma ra'a jaza'i, lokacin da ya ga raki na, sarrani athaniya, sai mun magana ta biyu ta sirri, ya ce qala, sai ce ya Fatimatu ala tardaina, ba za ki yadda ba an takuni sayyidata nisa'il mu'minina aw sayyidata nisa'i hadhihi al-umma, ki kasance ke ce shugaban matan mu'mini ko shugaban matan wannan al'ummar. Qala sai ta ce fa dahiktu dahikin ladhi ra'aytu. To wannan shine dalilin ne yasa kika ga na yi dariya a wannan lokacin. Amma menene muhallin shahid? Shine riƙe sirri. Annabi ya faɗa mata wani abu amma ba ce yadda ta faɗa abun ba sanda Annabi yake dare, sai da Annabi ya yi ya koma zuwa ga Allah sannan ta faɗa. To yanzu inda ke ce ba shugaban matan Najeriya ba ko na duniya a yanzu, a ce na aljanna gabaki ɗaya ke ce shugabanki, sai aka ce to an faɗa miki wannan, kuma ba a ce ma kake abin nan ba. Ita tunda tana ganin cewa da Annabi yana so su ji lokacin da ta zo ta zauna, to da ya faɗa kowa ya yi mai. Amma tun da ya zo ya mata magana a kunnenta, wannan ta fahimci saƙo ne da bai kamata su ji ba, shi yasa ita kuma ba za ta bari su ji ba. Shine mahallin shahid. An gane? To yanzu yana cikin abin da ya mana wahala, hatta amana ta magana. Mutum zai zo ya same ka cewa na to dan Allah ga wata magana amana, dan Allah wannan maganan amana. Ana tashi sai ya kira wani sai ce ɗazu da baka gan mu tare da wani ba, wallahi wata magana ce ya faɗa mun ya ce amana, to kai ma amana. Shikenan shi ma wani sai ya haɗu da wani sai ce amana, wannan ma ya haɗu da wannan sai ce amana. Kafin ka ankara duk amana ta zagaye unguwar, wannan yana faɗa yana amana. Haka haka mutane suke yi. To ba kuma wanda ya faɗa haɗari irin yadda Annabi ya faɗa ainihin wato a baya. An gane? Namiji ya ƙoƙarin yaɗa sirrin matarsa, matar ce ƙoƙarin yaɗawa. Wannan ya fi haɗari. Saboda kowanne ya kamata ya fahimci tunda Allah ya ce ita mace libas ne ga namiji, shi ma namiji libas ne ga wa. To duk wanda ya ce sai ya keta rigarsa dan uwansa, to wallahi sai ya tafi tsirara. Ita cewa ita ce ka'ida. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mala Abu, duba mana ka gani, muna da raguwar lokaci. Lokaci yayi, to bari mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu, wanda kuma aka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.